Tunin dai gamayyar ƙungiyoyin na arewacin ƙasar nan reshen jihar Gombe ke ci gaba da kiraye-kiraye, musamman ma 'yan siyasa a jihar Gombe, na kaucewa yin amfani da matasa wajen bangar siyasa, inda gamayyar ƙungiyoyin ta nemi haɗin kan jami'an tsaro musamman wajen hukunta duk wani ɗan siyasa da aka samu magoyan bayansa da makami a sa'in yaƙin neman zaɓe. Comrade Ibrahim Muhammad shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin a jihar Gombe.
Wannan abu da yake ciwa kowa tuwo a ƙwarya, abin da shafi harkan amfani da matasa, musamman 'yan siyasa da sauran wasu gurɓatattun mutane da suke amfani da matasanmu wajen cimma burinsu na siyasa ko na rayuwa ko ma dai wani abu makamancin haka. So a wannan mataki, musamman wannan ƙarni na 2023 da yake karato mu, mun shirya tsaf don ganin cewa mun sa kafan wando ɗaya da duk wani wanda zai kawo mana cima baya na ganin an samu ingantaccen zaɓe ko kuma amfani da matasa wajen dawo da su baya wajen wani manufa ƙwaya ɗaya wanda yana da lokaci.
Yaya 'yan siyasa a jihar Gombe ke ganin wannan yunkuri na kungiyoyi a jihar, musamman na yin hannun riga da duk wani ɗan siyasa da aka samu magoya bayansa ke ta'ammali da muggan makamai? Honorable Ibrahim Adamu Childo shine shugaban karamar hukumar Funakaye a jihar Gombe, ga abin da yake cewa.
Akwai ci gaba, matasanmu sun waye, sun fahimci al'amura da yawa irin na ci gaba da ake yi, ba don komai ba saboda irin kafafen watsa labarai, irin gidajen rediyo da gidajen talabijin da kuma social media. Ana ta bayani cewa lalle ga dokoki da aka fitar na zaɓe, wadda an yi ƙoƙari inda su ma INEC suka burge shi ne sun da dokokin zaɓe da wuri, an samu sakamako mai kyau tun da wuri. Dalili shine ana ta wayar wa mutane kai akan yanayin yadda za a yi zaɓe. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne.
Malama Rikayya D Sallah ita ce shugabar ƙungiyar masu katin zaɓe shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Ta ce yanzu kan kamata yi matasan su yi wa kansu karatun tanutsu.
Su sani da yawa, domin in ba su ji suna gani. Waɗansu sun tafi ba su da ba, waɗansu an yi amfani da su shine sun tafi ba su da ba. An kuma a wanda zan iya faɗa shi ne da ake ɗaukansu ake sa su su zama bangan siyasa, shine waɗanda suke sa su yin, ina 'ya'yansu suke?
Wannan lokuta na karatowan babbar zaɓe, 'yan siyasa na yin amfani da matasa, inda ake zargin su wajen ba su muggan ƙwayoyi da ma makamai domin su farma waɗanda ba sa goyon bayan 'yan siyasar. Ko shin wannan yunkuri na ƙungiyoyi a Najeriya za ta haifar da ɗa mai ido? Lokaci ne kaɗai zai nuna da hakan. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani Babangida.